Ɗalibai, barkanmu da sake saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi cikin harshen Hausa. Darasin da ya gabata a ƙarƙashin wakilin suna mun yi magana akan wakilin suna tambayau. Misali mun ce kamar ina ne, yaushe ne da makamantansu. Kamar ce a ina ne ake da dutsen Dala? Sai in ce a Kano ne ake da dutsen Dala. Kun ga a ina ne ya maye gurbin a Kano ne, ko kuma a Kano ne ya maye gurbin a ina ne. Idan mutum ya yi amfani da a Kano ne, ya yi amfani da suna, in mutum ya yi amfani a ina ne, ya yi amfani da wakilin suna tambayau. Idan kuma aka ce yaushe ne, ana magana ce akan rana. Da haka akwai suna na rana, wato kamar a ranar Asabar ake zuwa kallon ƙwallon ƙafa, wato kallon tamola. A yaushe ne ya maye gurbin ranar Asabar, ranar Asabar a matsayin wakilin suna, a matsayin suna, sannan yaushe ne a matsayin wakilin suna tambayau. Yau ko kuma a yanzu za mu yi dubi ne akan wani daga cikin ire-iren wakilin suna, wanda muke kiransa wakilin suna gama gari, ko kuma wasu na kiransa da wakilin suna gama duniya. Irin waɗannan kalmomi na wakilin suna da ake iya samu a ƙarƙashin wannan ire-iren wakilin suna su ne ire-iren kalmomin da ake amfani da su domin nuni ga gamayyar, ga tarin, ga dukkan al'umma ko abubuwa a lokaci guda. Kenan kalmar na nuni ne ga abubuwa gabaki ɗayansu, ba wai a wawware ba. Da haka irin kalmomin da ire-iren kalmomin da ake samu a nan sun haɗa da duk, ko a ce dukkanmu, ko dukkanku, ko kuma dukkansu. Haka ana iya amfani da kalmar irin wasu, ko a ce wasunmu, ko wasunku, ko kuma wasunsu. Haka ana iya amfani da kalmar gaba ɗaya, wato gaba ɗayanmu ko gaba ɗayanku ko kuma gaba ɗayansu. Ana iya amfani da karkaf, ana iya amfani da rankatakaf, da dai sauran ire-iren kalmomi ire-iren waɗannan da suke nuna gamayyar al'umma ko kuma waɗansu abubuwa. Da haka idan aka ce wakilin suna gama duniya, wato ana magana ce akan kalmomi da kan tattara abubuwa a jimlace. Misali da za mu ba da cikin jimla a nan, malamin da yake karantar da ɗalibai sama da 50, idan yana buƙatar waɗanda suke ajin su miƙe tsaye, ba zai yiwu ya yi amfani da takaitaccen lokacin da yake da shi ya riƙa bin ɗaliban ɗaya bayan ɗaya yana ambaton sunansu yana kiransu da su miƙe tsaye ba. Ya ce Musa miƙe tsaye, Audu miƙe tsaye, Grace miƙe tsaye, John miƙe tsaye, Audi miƙe tsaye, Talle miƙe tsaye, ba zai yiwu ba. Da haka sai amfani da kalmar wakilin suna gama duniya. Kenan ya ce dukkanku miƙe tsaye, dukkanku ku miƙe tsaye. A nan kenan ya yi amfani da kalmar dukkanku domin ya wakilci sunayensu a jimlace gaba ɗayansu. Ko kuma in ce ni ajizi ne, Malam Musa ajizi ne, Malam Ibrahim ajizi ne, da sauransu. Ba zai yiwu ina kiran suna ɗaya bayan ɗaya ba, sai in amfani da dukkanmu ajizai ne, dukkanmu ajizai ne. A nan na haɗa da kowa da kowa, zalla maza ne, zalla mata ne, ko gamayyar maza da mata, kuma da ni mai magana a ciki. Dukkanku ba ni cikin maganar, amma dukkanmu na haɗa da kaina, ko kuma amfani da dukkansu ajizai ne. Dukkan mutane Rankatakaf. Kenan a nan bayan ga dukka, sannan ka haɗa da rankatakaf, wato karkaf, wato gaba ɗaya ka haɗa mutane ba tare da bibiya ɗaya bayan ɗaya kana ambaton sunansu ba. A nan zan dakata cikin wannan darasi na wakilin suna gama duniya. A darasi na gaba za mu duba wani daga cikin ire-iren wakilin suna domin yin takaitaccen bayani a kai, tare da fatan za a ci gaba da jimirin sauraro, za a ci gaba da tsimaya, za a ci gaba da viewing, za a ci gaba da liking, za a ci gaba da subscribing. Har kullum sunana Yakubu Muhammad Harun. Allah sada mu da alheri.